Ya Allah, ilimin mu ya ƙure, ƙarfin mu ya ƙare, wayon mu ya ƙare. Ya Allah, ya Ubangiji, ba mu da wayo, ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ba mu da ilimi. Allah, kai muke roƙo ka taimake mu. Ya Allah, ka fidda mu da halin da muke ciki. Allah, ka cece mu. Allah, ka cece arewacin Najeriya. Ya Allah, kana ganin yadda ake kashe musulmai, ake keta hakkin matan musulmai. Ya Allah, ka fidda mu daga halin da muke ciki. Ya Allah, ka cece arewacin Najeriya. Ya Ubangiji, idan shugabanninmu masu gyarawa ne, Allah ka ba su ikon gyarawa. Allah ka ba su nasara. Allah ka ba su ikon gyarawa. Ya Allah, in ba masu gyarawa ba ne, ya Allah, ka canza mana su.
Haba Bulama Bukarti, haba Bulama Bukarti. Wannan game ɗin naka da wannan kukan naka ya ishe mu, Bulama Bukarti. Ai ba kuka ya kamata kai mana ba ai. Idan baka manta ba, ka taɓa yin irin wannan kukan shekara 3 ne ko shekara 4 da kuka gudanar zanga-zanga. Ka taɓa yin irin wannan kuka. Yanzu daga yin wannan kukan naka zuwa yanzu, dan Allah dan Annabi ga min wani abu ya canja. Wancan karan kayi kuka tsakanin shekara 3 zuwa shekara 4, kayi kuka, kun yi zanga-zanga a wannan lokacin, kayi kuka lokacin da ake kashe ma ake tsakiyar kashe mutane a Zamfara. Ka fito kayi kuka da Maiduguri. Dan Allah, daga wancan kukan naka zuwa wannan kukan naka, me ya canja? Ya kamata ba wai abu ɗaya za mu yi ta yi ba, ba wai abu ɗaya za mu yi ta yi ba. Idan muka ce za mu yi ta yin abu ɗaya, mun zama 'yan ƙauye, mun zama gidadawa, saboda kukan da zanga-zangan ba abin da zai mana. Bulama Bukarti, kai ne fa aka fito zanga-zanga saboda an ɗaga tutar Rasha, kace hukuncin wanda ya ɗaga tutar Rasha a wannan lokacin hukuncin kisa ne. Kai da kanka fito ka faɗa haka. Sai gashi a cikin America ɗin ana ɗaga tutar wasu ƙasashen muna kallo. Sai gashi a cikin America ɗin ana ɗaga tutar wasu ƙasashen muna kallo. Asali ma da aka kama cewa kai yaran sun yi laifi, kai ma a kama su. Bulama Bukarti, nan aka zo aka yi maganar juyin mulki, lokacin da sojoji suka yi juyin mulki, a cikinsa har an kama babban malami, cewa kuka yi kuskure ne juyin mulki, mulkin siyasa ne ya kamata a yi. Na rantse da girman Allah, lokacin da aka yi yunkurin juyin mulki, da an yi juyin mulki a yanzu, wallahi wannan kashe-kashen babu shi a arewacin Najeriya. Amma ko magana ba a yi, ko magana ba a yi. Idan aka tashi sai dai ka ji ana cewa siyasa ce zaman lafiya, dimokuraɗiyya ce zaman lafiya, a yi siyasa a zaɓi. Ina siyasa ta jawo mana a yanzu? Kullum ana kama ƙannenmu, ana cinikin iyayenmu, ana tare da ƙauyukanmu. Dan Allah dan Annabi, kar ku maida mu gidadawa mana saboda ku ba ku da hankali. Bai kamata ku yi haka ba. Ai solution ɗaya ne, ku nemo mana mafitar da za mu ceto arewa mu, mu ceto yan arewa mu, saboda mun tabbatar da cewa wa'annan kazaman yan siyasan, wa'annan wulakantattun shugabannin, ba abin da za su yi mana. Tsakaninmu da su kisa ne. Na rantse da girma Allah, tsakaninmu da su kisa ne, ko kuma yanda ake kashe mu, su ma mu kashe su, shine kawai abin da ya kamata ku yi mana kenan. Amma ba ka je ka dinga yin kuka daga baya ka ce a yi siyasa, jam'iyyar matasa. Ai mu duk wani ɗan arewacin Najeriya ma ya gane siyasa. Ai duk wani ɗan arewacin Najeriya ya kamata ya gane siyasa ba ta da amfani, zaɓe ba shi da amfani, mulkin siyasa ba shi da amfani. Wallahi ba abin da muke so a yanzu irin a kawo mana canji a arewacin Najeriya. Amma ka zo kai ne kuka nan, kai ne an sace bindigu nan, kai ne yan ta'adda sun kai hari guri kaza, kai ne sharhin labarai, kai ne sharhin yan ta'adda suna booking ɗin kaza, suna booking ɗin kaza. Kullun kawa kake, babu abin da ya canja. Ni dai a kullum ina ƙara faɗa, lokacin zanga-zanga ya riga ya wuce, lokacin da za a mika wasiƙu zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya zuwa ina ya riga ya wuce. Lokaci ne da ya kamata ɗan arewa ya fito ya ceci kansa. Lokaci ne da ya kamata masu kishin arewa daga cikin ma'aikatanmu, ko sojoji ne ko polisawa ne, su fito. Ko ba za su ƙwace Najeriya ba, su ƙwace mana arewacin Najeriya. Su kuma 'yan siyasar a yi kace-kace da su, a kama su. Amma maganar ka fito kana yin kuka, kayi kuka shekara 2 da suka wuce ko shekara 3 da suka wuce, ba abin da ya canja. Gashi kullum abubuwa karuwa yake, kullum fitowa ake, kullum za ku kawo mana matsala, ba za ku kawo mana yadda za a gyara matsala ba. Nan aka fito ana ƙoƙarin gyara matsala, cewa kuka yi ai duk wanda ya daga tutar Rasha ma a wannan lokacin jinin shi ya halitta, hukuncin shi hukuncin kisa ne. Haka fito kana faɗa. Kullum ku ne kun iya ku zo ku shirge mana live, ku yi kaza, ku yi kaza, amma babu wani sauyi, babu wani canji a arewacin Najeriya. Mu maganar zanga-zanga, maganar waye ya riga ya wuce. Yanzu lokaci ne ta kai ta kawo kawai a fito a mutu ga baki ɗaya. Na rantse da Allah, a fito a mutu ga baki ɗaya. In wanda zai rayu ya rayu, wanda ba zai rayu ba kuma Ubangiji Allah ji kansa. Ba zai taɓa yiwuwa kana kwance ana kashe ka ba kuma kana cewa Allah kare ni. Allah ma ya ce tashi in taimake ka. Kun zo kun dame mu da ihu. Ai ga arewan nan, Ubangiji Allah ka mana sauƙi. Amma in dai a wannan mulkin siyasar ne, shi yasa muke kira ga masu kishin sojoji, sojojin masu kishin arewa, akwai su suna nan. Ko za ku sadaukar da rayuwarku ne ku fito. Yau da an yi juyin mulkin nan, na rantse da Allah da an zo ta maganar ake, ba wannan maganar ba. Kun zo kun dame mu da ihu da kuka, abin da za ku iya yi kenan.